Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Macida Muradin, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Jam'iyyar PDP ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ci gaba da tallafawa da take a tsarin zaɓen Najeriya da kuma sanya ido a babban zaɓe na shekara 2023. Mukaddashin shugaban jam'iyyar Umar Damagum ya shawarci majalisar da ta bawa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC shawarwari da za su taimaka wajen samar da sahihin zaɓe na shekara 2023. Ya yi kiran ne a lokacin da ya karɓi bakuncin wakilan sakataren majalisar kuma shugaban ofishi na yammacin Afirka da yankin Sahel, Mohammed Saleh Annadif a Abuja. 'Yan bindigar da suka yi garkuwa da fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna sun harbi ɗaya daga cikin mutanen da ke hannunsu. Wani mai shiga tsakani domin a sako fasinjojin, Tukur Mamu, ya ce mutumin da aka harba ɗin yana cikin mawuyacin hali bayan an harbe shi. Ya ce duk da cewa gwamnati na yawan tattaunawa da maharan, amma ya zama wajibi gare su su ɗauki mataki domin kuɓutar da wannan mutane. 'Yan sanda sun gurfanar da matashiyar na Amira Sufyan, wadda ta yi iƙirarin cewa an sace ta tare da wasu mata masu ciki a Abuja. An gurfanar da ita ne kan zargin tayar da hankali da yi wa 'yan sanda ƙage saboda ta ce mutanen na sanye da kakin 'yan sanda. Sai dai bayan gurfanar da ita, kotun ta bayar da belinta saboda bincike ya nuna cewa tana da lalurar ƙwaƙwalwa. Sai labaran ƙasashen waje. Gwamnatin Amurka ta ce za ta soma rarraba rigakafin cutar ƙyandar biri domin daƙile yaɗuwarta a ƙasar. Gwamnati ta ce za ta raba akasarin alluran ne a wuraren da aka fi fama da wannan cuta. Fadar White House ta ce Amurka za ta aika da allurar rigakafi 56,000, daga bisani kuma ta sake aika wasu 240,000 a makonni masu zuwa. Sai kuma labaran wasanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ke Ingila ta bi sahun Arsenal da Barcelona wajen zawarcin ɗan wasan Brazil Raphinha da ke taka leda a Leeds United, duk da cewa ƙungiyar na son ɗauko Raheem Sterling da ke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. A rawaito cewa Leeds United ɗin tana buƙatar kuɗi fam miliyan 50 domin sayar da ɗan wasan bayan sun sayo shi a shekaru 2 da suka wuce akan fam miliyan 17. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Muci da Muradu.